Su yi shaye-shaye, su yi zinace-zinace a matsayin yau za a kai oga kurkuku. Kaga wannan yara sun yi ɗan karatu. Tunda har sun san ana kulle shaiɗan da Ramadana. Su kuma suna baƙin cikin kulbare su murnar tafiyarsa kurkuku. Idan gobe ana cewa azumi ya kama, sun shirya wannan an yi a anguwan kaza, to wurin buɗo shi kuma anguwa kaza za a yi. Saboda ka haka Ramadan ɗin ta wuce ba darasin da suka samu sai sabuwar shegantaka. Na tabbatar yanzu da za a saki akalan magana, akwai mai cewa bara anguwanmu aka yi. Kuma yanzu haka ba mamaki ce sun fara shirye-shirye bana a wuri kaza za su yi. Jama'a musulmai, muna kallo ‘ya'yanmu ne ke wannan aika-aika. Yau da arna suke aikatawa sai mu ce eto yanzu ba maganan wannan ne a gabanmu ba, ya za a yi mu kawo su cikin musulunci? Ya za a yi mu karɓo ‘yan uwanmu daga wannan halaka? Wannan ‘ya'yanmu ne na cikinmu, tsatsanmu ne, danginmu ne, sunayensu irin sunayen musulmai, amma ga irin abin da suke shiri. La'alla me zai sa za kila za ku yi magana nan naku da kuka saba, to wai ba sa karanta Qur'ani ne? Shin ba sa jin wa'azi ne? Shin ba sa zuwa wuri kaza ne? Ka faɗi duk abin da za ka faɗi. Saboda haka nan ya waina waje a godiya ga Allah. Wa yuraggibu fihi, kuma wannan zai kwaɗaitar da mutum mu ma ba za mu tashi mu fafata, la'alla Allah yuhdithu ba'da zalika amra. Kila mutum tunda mukaman na da yawa, wancan an gama shi, amma mukamai wurin Allah da yawa, mutum ya tashi ya fafata ya ga shi kuma me zai dafa, shi kuma me zai samu, tunda dai Allah na kyautan nan ba iyaka. In kana duba hadisai masu maganan falala, in a ce ga lokaci kaza Allah na kallon Arfa yana fariya da Arfa kan mala'iku. Allah na fariya da mutum mai aikata kaza. Na biyu, at-tahdhiru, gargaɗi, min al-kibri, daga girman kai. Laifuka laifuka ne, amma ba irin girman kai. Wal hasad, da baƙin ciki. Haifu kana sababu ibilasi shaitan, inda suka kasance laifin nan guda biyu, girman kai da hasada, ya janyo fidda ran shaitan. Wamtina'ul yahud, wannan girman kan nan da hasada shi ya hana wa Yahudawa min qabulil Islam. Sun san Annabi Muhammad, sun gane shi irin yadda suka gane ‘ya'yansu, suke sanin ‘ya'yansu. Hatta ma suna cewa sun fi sanin Annabi Muhammadu da ‘ya'yansu. Tunda Allah kaɗai ya san abin da matan mutum ta aikata. Na uku, taƙariru adawati Iblis, tabbatar da adawa Iblisu. Wannan aina tabbatar mana Iblisu Iblis ne. Watambihu ila annahu aduwwun, da faɗakarwa cewar Iblis maƙiyi ne, tajibu adawatahu abadan. Yau kun san har ƙungiya aka fitar da ita, shaitanism. Ƙungiyar shaiɗanu masu bauta kaza, har suna da kayan da suke sawa. Kuma addinin su ma na duniya ne, ya duniya ake yin sa. Har za ka ga gaɓayen yara, akwai wani da ya zo nan yana ba da labari, ya je wani yaro na cewa wai su dai ko a lahira ba za su kunyata shaiɗan ba. Matashi ne. Ko a lahira suna goyon bayan shaiɗan, ko an je gaban Allah su ba za su kunyata shaiɗan ba. Kuma ɗan musulmi ke faɗin irin waɗannan maganganu. Tashi ai ba hauka ne ba. Na huɗu, at-tanbihu ila anna min al-ma'asi, daga cikin saɓo ma yakunu kufran, akwai saɓon da ke kasancewa kafirci ne. Aw yaqudu ila al-kufri, ko ina kai mutane ga kafirci. Asalinsa bai kai kafirci ba, amma ci gaba da yansa na kai mutum ga kafirci.
Shi ma akwai nahawu. Wannan nahawu ka tarki sala, kaman barin sallah. Barin sallah na zama wa kafirci kai tsaye ko ya kai mutum ga kafirci. Idan ana maganan barin sallah, barin sallah, ka daina kallon kanka kaɗai. Ai an ce sallah nan wanda ya tsare sallah ya tsarar da sallah. Idan kai ka yi sallah, ka tsarar da sallah, ka tsare iyalanka na sallah, ka tsare 'ya'yanka na sallah. Kamar magana mai magana da zai na cewa to idan ɗan nan ya saba ya yi menene ya zama ba zai sallah ba. Ce i wannan barin sallah bala'i ne, dukkan bala'i, sai dai ba a ɗauko matakai tun da wuri ba. Kuma duk lokacin da mutum ya faɗaka, to ka san fa aiki ana cewa idan reshe ya riga ya bushe to sai a hankali. Barin sallah kaga a ce baka yau islamiyya ce ko kuma inda ake karatun addini, domin mu yanzu cibiyar karatun addini islamiyya. Kusan duk wani wurin karatu an ce a toshe shi sai islamiyya aka yadda. To ku yan islamiyya kusan an ɗora muku abu. Iyaye suna ganin in suka ɗauki 'ya'yansu suka ba ku sun ɗauke nauyi. Amma iyaye ku sani don kun kai 'ya'yanku islamiyya ba ku ɗauke nauyi ba, kun dai ɗauki rage wasu abubuwa, ko kuma malamai ku sauke abin da ya wajaba gare ku. Ya zanto a ɗauki darasin sallah daidai ike da sauran darussa, kai ya ma fi sauran darussan. Tunda amfanin maje haji ne aka ci sallah. Amfanin ka je aikin haji sallah. Idan ba za ka yi sallah ba je ka ba ta da amfani. To har aka ce yaro yana makaranta, malamai ba su damu da sallar su ba, sallar maza, sallar mata ba su damu da shi ba, sun ci amana. Iyakacin amana. Kai kuma uba da ka bar ɗanka a inda ba sa sallah, kai ma ka yi sakaci, ka ci amana. Don ya kamata lokaci banda lokuta ka dinga halartar 'ya'yan inda 'ya'yanka suke karatu. Kaga irin tarbiyyar da ake ba su. Ka je lokacin da ake alwala ka ga irin yadda ake koya masu alwala. Ka je a yi sallah da kai ka ga yadda ake sallah, ba za a koro ka ba, ba za a ce fita mana ba. In ku ga an ka je makaranta an ce ka fita, to ma ce ai na da ɗa a ciki. Ko wakilin wane ne, na zo ne in ga su wane. A yi sallan nan da kai, a yi da kai sallan ka ga irin abin da malaman suke fama, ‘yan suna fama, za ka ga ce, eh, lallai a cikin su malam wane malami ne, malam wane malum malum ne, ba malami ne ba, addini. Saboda haka nan za ka rinjayar, za ka nemi shawara, za ka ba da shawara, za ka yi menene akan tunda na yadda za a yi ka sauke abin da i waje ba a kanka, wane ma ya je, wane ma ya je. Idan makaranta maza ne da mata, to ya kamata wance ma lokaci da bai ba ta je ita ma a yi sallah da ita ta ga irin yadda ke ni ne uwar su wance. Na zo ne in ga irin su wane yadda suke ainihin abin nan, abun da kuke fama da shi na rashin ji. Don kun ga a taimake ku daga wasu abubuwa da ake fama da su da har yaro ya san babansa na zuwa ya ga irin yadda ke sallah, maman shi ko maman ta kalle ko ta ga irin yadda ake sallah, malaman su ma kansu a ƙara musu ƙaimi. Tunda menene idan aka je aka dawo aka tadda shugaban makaranta ya goge wurin karɓan kuɗin makaranta amma bai goge da damuwa da 'ya'yanku ba. To wannan imma in abin na gyaruwa a gyara, in ba zai gyaru ba ka nemo wani wuri mai ɗan dama dama ka kwashe 'ya'yanka ka kai can. Ba yadda za a yi kamar 'ya'yanka inda babu addini. Addinin kake nema ba larabci zalla ba. Me larabci? Ana koyon addini ne, amfanin larabci a bautatawa Allah. Sai ya zama wannan larabci ne na sabon Allah. To kaga ba irin wannan larabci muke nema ba. Don da dama mutane kan burge ni makaranta ta da larabci kaɗai nake koyarwa, yaro ƙarami za gaji ina larabci. Amma makarantar mu yara na kula da sallah, yaro ƙarami za ga zai yi sallah a zahar raka'a huɗu daidai. Za ga yaro idan ya zo ya samu raka'a ɗaya zai cika guda uku.
Za ka ga yaro in yanzu yaro in an yi sallar magariba, za ka ga in ya samu raka'a kaza ya tashi ya biya raka'an daidai. Ya samu raka'a ɗaya, ya tashi ya ƙaro raka'a ɗaya, ya zauna ya yi tayya, ya miƙe ya sake ƙaro ɗaya raka'a, ya zauna ya yi tayya, ce a kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Amma ka zo ka ga ya zo daga baya ya shiga sallah, ka ga ya yi kaza. A'a, kafin ka ce masa sallah ya riga ka. To lallai kwalliya da alama za ta biya kuɗin sabulun aka samu haka. Amma al'aksu bil aksi tarki sala. Kaga in ka ce masa ya sallah, tashin hankali ya ganka, to fa matsala ta taso daga gare ka da matarka kuma daga malamai. Wa qatalil mu'min, haka nan ka qatal kisan mumini, shi ma wannan laifi ne. Alili qaulin rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, man taraka salata faqad kafara. Wanda ya bar sallah da gangan ya kafirta. Ina jan hankalin iyaye ku daɗa kulawa game da sallar ‘ya'yanku mata. Dalilin wannan saboda mata ba koyaushe kuke tare da su ba. Namiji in yana sallah in baya sallah zaka gane da wuri a masallaci. Amma ‘ya'ya mata ka baro gida baka san wainar da ake toyawa ba. To kuma wannan ma zai ƙara nuna maka ai ita ma matar taka sai ka lura da sallolinta. Yaya lamarin sallar yake? Daga abun da za a yi maka interview in ka shiga kabari, an gama naka, yanzu sai nauyin da ke kanka. Za a tambaye ka matarka, za a tambaye ka 'ya'yanka. Kuma Allah ya san irin abubuwan da za a tambaya. Na san dai ciki akwai maganan tauhidi, ciki akwai maganan ibadodinsu, kai ma dole dai akwai sallah, tunda awwalu ma yuhasabul abd yawmal qiyamah as-sala. To ka san ku dole za a bincike ka sallar 'ya'yanka, wani irin mataki ka ɗauka tare da Allah ya san yadda ka ɗauke su, kuma mala'ikun da suke zaune da kai da 'ya'yan naka sun san irin yadda ka ɗauki sallar 'ya'yanka. Al'amari ne yau da za ka tuntsure ka mutu, to ko za a yi maka hisabi akan wannan. Don haka nan ka kuwa akwai aiki. Man taraka salata faqad kafara. Za a kira sallah kaga yara sun watse da gudu. Gudun me kuke yi? Ce sallah za a yi. An kai haka ya'ya al'umma musulmai. Amma ko kila ba ku taɓa gani ba. Amma wani ya yi wata rana ina ta faɗi bai ɗauki maganan ba gaba, sai ran nan aka kira sallar isha ya ga an bazama sama da mutum 30 ya yi gabas. Karatu iyaye sun sa su dole su karatu, amma ana kiran sallah za ga malar raddaddaddadda sun fita da gudu su ba su yi sallah. Abun nan fa karuwa yake, abun nan fa riƙa yake. Za a tashi daga karatu an kira sallah ana alwala sai yaro ya ɗauki jakarsa ya fice abun shi. A irin muhimmi namu, wane za ka aike shi, in ka aike shi kawo min kaza, da gudu zai je maka. Sannan ya sake tambaya ka akwai sauran aiki? Babu sauran aike. To sallah ce dai fa ba zai yi ba. To kaga wannan tunda har suna mana biyayya, malam zama fa da muke yi mutum ya yi biris da abin da ke gaban shi. Ina mana tsoron biris ɗin nan da muke yi da yara, mutum ya yi banza da yara, ya yi banza da tarbiyyar da ke gaban shi. Ba malamai ba kaɗai, har iyaye ya kamata suna sa baki. Tunda malaman nan da aka matsa musu, muna matsa malamai ne saboda su ne malamansu. Su suka sun fi sanin yara, sun fi sanin malamansu. Sun fi sanin tunda sun sha koya musu, sun sha yin kaza. Shi yasa da an zo kawai in ka ga da malamai a ciki kana sa ran za su taimaka maka ko za su taimaka wa yaran nan. Ya zan a gabanka ba a damu da yaran ba. A ga malamai a ciki guda guda a ciki ba ruwansu da yaran. To ai dole gwiwa ka ta yi sanyi. To inda haka ake tafiya haka ake yi a can ma lamarin nan Babu wannan malami yana so zo dole shi ma shiga ya sallah, shi ma zama kaman ba wani nauyi a kansa. Ko kana da ɗa ko ba ka da ɗa, tun da an ɗora maka amanar addini, to in ka so ba zai zama burin ka ka shiga sau kai sallah ba. Ana fa cewa duk wanda bai damu da abin da ya shafi al'umman Annabi Muhammadu ba, Allah baya, Annabi ya yi bara'a daga gare shi. Wanda duk bai damu da abin da ya shafi al'umman Annabi Muhammadu ba, ainihin Allah Annabi ya yi bara'a daga gare shi, ba ruwan shi da shi. To malam, shin idan ba mu tsaya yaran nan sun yi sallah ba, idan ba mu kimtsa su a masallaci sun bi Allah ba, ba mu yi biris da al'umma Annabi Muhammadu ba? Ballantana wa'annan da suka taso suka zo wurinmu da kansu yaran zaka ji suna cewa saboda su yi sallah su samu lada. Ta yi mu ma taimake su.